Kowane shekara mutanen Shi'a suna shirya makoki na nuna bakin ciki abin da aka yi wa jikan manzon Allah Imam Hussein. To yanda suke yin shi, kowane ɓangare da yanda suke yi. Akwai waɗanda suke fitowa baki hanya suna march, suna riƙa wato wasu rubutu-rubutu hannunsu, suna tunasar da mutane wannan tarihi. Akwai waɗanda kuma suke shirya wani abin da ya kama da sini ne game da tarihin domin su nuna ma mutane abin da yake ya faru. To, kamar da nake fada, duk musulmin ƙwarai, duk musulmin ƙwarai in ya ji tarihi abin da aka yi wa jikan manzon Allah ta ƙarshen rayuwar shi, zai ji zafi, zai ji zafi kuma zai yi bakin ciki. To amma yin shi kowane shekara in lokacin ya kai nan, wasu maluma suka ce babban kuskure ne, ko kuskure ne babba, wai domin shi Imam Hussaini da kanshi ya samu dangin shi na jini wanda bayan wannan abin ya cika da shi, su ba su mai da shi wani abin da yake kowane shekara za su ta makoki ba, ko ba haka suka yi ba. Yasa ya ce wai yin zamanin nan da ake yin shi haka nan, wai wani abu ne da yake strange, musulunci bai san da shi ba, musulmai ba san da shi ba, aka kirkiro aka za ka saka ciki. To amma shi wannan malamin shi ya ce wa abin da ke cikin ne waɗanda suka yi wannan zamanin su sun shaida da idanunsu, amma su kuma zamanin nan suna ƙoƙarin yadda za a yi kari tarihi ya bace. Shi yasa ne suka shiga suke march, suke shirya wasu fina-finai game da lamarin domin tarihin ya kasance yana nan ba ɓoye shi. Banda shi kuma suka ce wai aikin lada ne, aikin lada ne. To shi na tambaye shi, shin in aikin lada ne, shi mutum in ka ce in aikin lada ne yin kukan, in mutum kai kukan su ɗaya, dole ne ka ta shi kowane shekara kuma, ko dai su ɗayan ladan ya shiga? Shi bani wani misali, ya ce wai kamar aikin haji, in mutum ka ta yi su ɗaya, wai shin kana da tabbas an karɓi aikin hajin nan? Wai haka yake wato makokin da suke yin kowane shekara na Imam Hussein. Awayin da zaka wannan shekara kila bai fito cikin zuciyanka ba, ban ka saban kana yin, kana yin, kana yin, wata rana ka yi awayin da zai samu karbuwa wurin Allah, shikenan ka samu ticket ka je ka shiga aljanna. Wai shi yasa yana cikin hikiman da suke yin shi kowane shekara, suke ta yi, suke ta yi, suke ta yi. Ta wannan ɓangare kenan. Masu sauraro kuma na san kuna da naku fahimta, za ku bar comment. Sannan ɓangare na biyu, akwai wani dan wanda suka turo muna wato wani video, shi ma wani wasa ne, wani guntun play ne, video suka shirya game da abin da aka yi wa Imam Hussein daga Karbala. To sun shirya bidiyon nan ne, mutane guda uku ke cikin bidiyo. Sai suka turo mini. Da suka turo mini na duba bidiyon, sai na ce na gani. Ba gani ba, na ce na gani. Sai na ce menene? Sai ce oh, annabi ne da kuma Imam Hussein da Umu Salama. Na ce annabi ne da Umu Salama da Imam Hussein ke cikin bidiyo? Wai eh. Na sake dubawa. Sai na ce to na ga mutane guda uku. Wane ne annabi cikinsu? Oh, yana wurin, ka duba da kyau, ba ka gan shi ba. Na ce mutane uku ne. Wai shi yasa wani abu baki kan shi nan. Na ce subhanallah, ya salam. Na ce me? Wai shi yasa wani abu baki kan shi nan wanda ke maganan nan, matan nan kuma da ke bashi hankuri take kukan nan, wai ita kuma Umu Salama kenan. Shi yaron nan kuma da ke cikin bidiyon nan da suka kulle fuskan shi kuma wai Imam Hussein kenan. Shi na ce mishi to nan aka ce wai kuna wuce gona da iri, wai kun da kuke shigan ga ba shiga wurin nan. Wai wani gona ne da yake ba shiga a doki mutum ordinary person ya zo yana dokan siffan shi yana play wani role, wai shine annabi, wai ku ba shiga wannan gonan nan. Sannan muryan shi da ya doki kuma yake magana cewa shi ne annabin kuma, wa addini bai yarda da wannan ba. Shi mai shin kuma ya ce wai tarihi ne suke bayarwa, kuma babu wani matsala ka fito da siffanka ko muryanka ka play wani role da sunan Annabi domin ka isar da sako, ko babu laifi ciki. Ni kuma na ji maluma da dama suka ce akwai laifi cikin wannan abin nan, wai kar musulmi ka shiga wannan gonan. Amma gashi nan wai babu laifi ciki. Ni da na duba mutumin nan da abin da ya sa kan shi, tafiyan shi da komi, abin da aka describe manzo Allah, siffan shi da bai kama da manzo Allah ba. Muryar shi wannan mutumin ga kuma bai kama da manzo Allah ba. Ko da yake Hausa yake ciki, amma an ce Larabci ma, na san Larabcin nan bai yin kama da na manzo Allah. Ta wani basis suka zauna suka shirya wannan abin nan, suka ce wai tarihi ne, wai ba laifi ciki, wai ba laifi ciki? To akwai wani malami daban kuma da yake yana oppose wannan abin, da ya gaya mini wai, Brother Fuad, wai babban kuskure ne, amma wannan abin nan wai mutanen Shi'a sun kirkiro shi ne daga wasu mutanen da yake ba musulmai ba da suke yi, suka bar wannan abin kuma kadan kadan har suka fara bauta wannan mutanen nan, wai shi suka duko suka sa su musuluncin nan. Amma wannan suka ce wai saboda ba so a yi ma manzo Allah wannan abin, wai shi sa ne addini ya hana yi haka nan. Kuma su ma suka ce babu inda addini ya hana a play wannan role, wai inda an yi shi da ladabi da tsari domin a isar da sako, wai shi kenan abin ya shiga. Amma in aka zo ana yin shi da kaskanci, wai shi ne matsala, ko a nuna huskan nan gaba ɗai, wai shi ne matsala. Amma shi wannan mutumin an kulle mishi fuska, amma muryan shi yana magana. Ka gane tsawon shi, ka gane jikin, ka gane. Ita matan kuma da suka ce Ummu Salama, ga ta kuma tana wurin da description da aka bayar ta kuma bai karɓe ta ba. Kai, yaron nan ma da suka sana play wannan abin, suka ce Imam Husaini ne. Yaron da kanshi bai kama da Imam Husaini ba. Ta haka ce wai wannan abin duka fiction ne. Kuma wurin nan kawai ma ya disqualify abin nan, wai domin ta bayar labarin nan, mutanen da komin su ya kamata ya match. Nan ganga aka ce wanda ka zo da shi zo play Rasulullah bai match ba, wanda ya zo play Ummu Salama bai match ba, wanda ya play kuma Imam Hussein wai shi ma bai match ba, wai abin duka disqualified. Ku da kuke sauraron mun Qibla FM, ku na alkalai, ku bar naku kuma wato comment, mun zo mu karanta mu duba abin da ke ciki. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da tattaunawa da ku. Suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.